أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عرف أولياءه غوائل الدنيا وآفاتها، وكشف لهم من حقيقتها وسوءاتها، فعلموا أن كل مغرور بها إلى ذل مصيره وإلى تحسر منتهاه، وأدركوا أن صفوها بالأقدار وصحتها تسوق إلى الأسقام، وشبابها ينئق بالمشيب وما وراءه من الأحوال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن علم القرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، النبي المجتبى وحبيب المصطفى، أرسله ربنا جل وعلا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فبلغ الرسالة فأحسن البلاغ، ونصح الأمة فأحسن التعدية، وتركنا على محجة البيداء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا الهالك، ونعوذ بالله أن نكون من الهالكين. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء، اعلموا فإن الدنيا دار النفاد لا محل الإخلاد، ومركب أبور لا منزل هبور، وصيختها تسوق إلى الأسقام، جدودها يبلى وكثيرها يقل، وحيها يموت وحيرها يفوت. عباد الله، ومن يحمد الدنيا لعيش يسره فسوف لعمري أن قليلا يلومها. إذا أدبرت كانت على المرء حسرة، وإذا أقبلت كانت كثير همومها. أيها الإخوة الفضلاء، إن لله تعالى عبادا فتنة تلكوا الدنيا وهافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي الوتنة جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنة. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله في سورة الحديد: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة والتفاخر بينكم والتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون ختاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ɗan uwa masu imani, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Sarkin da ya dace a yi mai godiya shine Allah. Muna jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kasance kuma mun tabbatar cewa mu bayin Allah ne, muna cikin bayinsa waɗanda muke roƙo ya yi mana rahama. Daga cikin rahaman Allah da kyautayinsa sai ya zaɓi waɗansu bayin Allah ya fahimtar da su duniya, ya bari suka fahimci wannan gidan ba gidan zama ba ne. Amma mai tunani da lissafi da tsinkayen nisa, idan ka zauna tabbas da ka ga cewa wannan gidan ba gida ba ne. Kuma sai Allah ya buɗe musu sirri wanda take ƙunshe game da rayuwa ta duniya. Ashe suka gane, ashe dukkan wanda ya ɗauki duniya ya sa a zuciya, a ƙarshe zai fada cikin mota hasara. Allah ka raba mu da hasara.
Yasa 'yan wa masu imani, mu gane, mu tabbatar, ita wannan duniya la mahallal ihlad, wallahi ba za mu tabbata ba. Ko da ma ba wa'azi an kai maka ba, a gaya maka gaskiya da kanka ka san ba za ka tabbata a duniya ba, ka sani. Wa markabu uburun, ita duniya wani abin hawa ce da za a hau a tafi, kamar da ita abin hawa wanda za ka hau ka tafi. So tari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana wa sahabbai nasiha, musamman Abazar al-Ghafar. Annabi na ce mai: "Ya Abazar al-Ghafar, jaddadi safina fa innal bahara amiq." Ka rinka ka gyara jirgin ruwa, kaga gulbin nan da da a a tsallake yana da zurfi. Kenan ashe mu gane markabul ubur abin hawa ne da za a tafi, ba wuri ba ne da za a miƙe ƙawahu a ji daɗi. Jadiduha yafna, komin sabon abu wata rana ya zama tsoho. Duk abin da ka gani yau sabo ne, to gobe da ka same shi tsohon abu ne. Ka ɗinke riga, a kashe kuɗi mai yawa a yi aiki, inda a zo wurin aure ko wani abu ka sa kana tafiya kana taƙama, wata rana wannan rigan zai zama tsoho. Komin yawan abu wata rana duniya zai zo ƙasa. Ko me ke da yawa wata rana sai ya zo ƙasa. Abin da ke da ban mamaki, wahayyuha ya mutu. Kowane irin rayuwa muka yi duniya, wata rana sai labari. Allahu akbar. Wannan yana da kyau kowane lokaci Ibn Adam ka rinka tunane, kana lissafi, komin daɗewanka duniya wata rana ka mutu. Wata rana mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wa'yansu kalmomi. Mala'ika Jibril ya ce: "Ya Muhammad, ishma shi'ita fa innaka mayyit, wa ahabin man shi'ita fa innaka mufarikuhu, wa amal ma shi'ita fa innaka majziyun bi. Ya Muhammad, inna sharafa al-mu'min fi qiyam al-layl, wa izzul mu'min al-istighna'uhu anin nas." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Jibril ga yawa annabi ya tabbatar cewa wata rana ya mutu. I'mal ma shi'it fa innaka mayyit. Ka rayu duk rayuwar da kake so, ka yi duk abin da za ka yi a garin Sokoto, ka faɗi duk abin da za ka faɗa, ka yi duk abin da za ka yi, wata rana sai tarihi, ka tafi an manta da kai. I'mal ma shi'it fa innaka mayyit. Jama'a, mu yi duk abin da muka ga dama. Wani bawan Allah na ce min: "Malam," ya ce, "duniya muna son ta, za mu rabo da ita." Na ce: "Haka ne, kana son duniya amma ka barta. Ai wallahi ka barta, wallahi ko ya an kai wata rana ka tafi. Kuma duk abin da ka samu a duniya kana murnan samun wannan abin, zuwa gaba zai zamo maka abin bakin ciki a rayuwa in baka sa hankali ba." Isa an cewa annabi ya rayu yanda yake so, wata rana akwai mutuwa. Sa'an nan Muhammadu, ka so duk wanda da ka so, akwai ranar rabuwa. Ko yaya, in mata ne wata rana an rabu, in 'ya'ya ne wata rana an rabu. Duk abin da ɗan annabi Adam kake so a duniya, to wata rana wannan abin da ka rabu da abin. Mulkuha yafna, mulkin duniya za ta ƙare. Ko yaya kai mulki a duniya, wata rana sai labari. Imma ka sauka akan mulkin, wa imma ka mutu ka bar mulkin. Mulkuha yafna. Ba wani mulki a duniya da zai tabbata, kowane sarki sai ya mutu. Wanda mulkinsa zai tabbata shine Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Shuhusun wa ashkalun tamurru wa tanqadi fatafna jami'an wal muhaiminu baqi. Shuhusun wa ashkalu tamurru wa tanqadi, rayuwa da abubuwa da muke gani tamurru wa tanqadi, zai tafi kuma ya ƙare. Amma wal muhaiminu baqi, Allah kaɗai dai saura. Kulillahumma malikal mulku kenan. Kesa ka so duk abin da kake so, wata rana za ka bar wani abin. Wa azizuha yazil, idan ya shigo masallaci akwai ma wuri musamman da ake bashi. Idan ana taro wurin zamansa daban ne. Duk abin da ake yi za ka samu mazauninsa daban yake. Al'ayyamu alal ayyam, wata rana da a zo wurin taro ya zo ma ba a ma san ya zo ba. Azizuha ya zillu, hayyuha ya mutu. Ka kuma yi aikin da kaga dama za ka yi. Wallahi akwai abin biya na jira mu ranar tashin alkiyama. Duk abin da kai, ka shuka alhairi, a gina masallaci, a gina makaranta, a taimaka ma bayin Allah wurin shan magani. Allah ya huwace mana arziki, mu ɗauki arzikin Allah mu yi aikin Allah da su. Musulunci na kuka, musulunci na neman waɗanda za su agaza mai, musulunci na neman taimako, kuma waɗansu Allah ya ba su abin da za su taimaka ma musulunci amma sun ƙiya. Abin da Allah ya huwace mana a duniya mu yi aikin Allah da su, domin idan ka zo gobe kiyama akwai abin biya. Allah zai biya wallahi. Ka yi sallah, ka yi nafila, ka taimaka ma addini, ka taimaka ma miskinai da marayi, kana tsammanin Allah bai da abin da zai biya ka a kiyama? Haka duk barɗan da za ka yi a nan garin Sokoto, duk abin da za ka yi, ka yi sata, ka yi darga, ka ci amana, ka cuci bayin Allah, ka damfari bayin Allah, a baka amana ka taushe haƙƙin marayi ka cinye, akwai abin biya, Allah zai biya ka gobe kiyama. Wa amal ma shi fa innaka majziyun bi. Mu yi abin da muka ga dama, abin biya na nan, Allah zai biya mu. Amma sai Allah ya ce a gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alam ya Muhammad anna sharafal mu'min fi qiyamil layl. Wallahi mu'mini ka samu daraja, ka samu ɗaukaka duniya da kiyama, fi qiyamil layl, yana cikin nafila da daddare. Daga ciki ne Allah subhanahu ta'ala zai ƙara maka daraja, ya ƙara maka ɗaukaka. A lokacin da waɗansu bayin Allah ke bacci, kai ka tashi kai alwala, kai nafila ko da raka'a biyu ne, da wannan raka'a guda biyun da so Allah zai ƙara maka daraja da ɗaukaka duniya da kiyama. Sharaful mu'min fi qiyamil layl, sharaful mu'min. Kana neman ka zamo mai daraja, mai mutunci, sai ka hada da tashi cikin dare kana nafila. Ka duba a suratu Zariyat, ina jin daidai aya na 14 ko 15. Innal muttaqina fi jannatin wa uyunin ahidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu kalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Innal muttaqin, waɗanda suka bi Allah da taqwa. Idan ana cewa at-taqwa, Imamu Sayyidina Ali da ya kai wannan gaban zai mana fassaran at-taqwa sai ce arba'ata aksam. In ana cewa at-taqwa gaba guda huɗu ne. Na farko khawfun min al-jalil, na biyu al'amalu bitanzil, na uku ar-rida bil qalil, na huɗu al-isti'dad li yawmir rahil. Khawfun min al-jalil, a ko ina kake ka nuna tsoron Allah. Ba masallaci da mu zo mu samu natsuwa. Idan ka gan mu masallaci mun natsu saboda mun shigo ɗakin Allah. Da mun riga an gama sallan juma'a muka shiga kasuwan Sokoto, ka rantse da Allah kaman ba mu ne ke zaune gaban Allah muka yi tawadu'u ba.
Kenan mun ɗauka Allah a masallaci yake, ya ƙare. To abinda ake bukata, khawfun min jalil, ko ina ka shiga ka nuna tsoron Allah, Allah na tare da kai, yana ganin ka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na biyu, al'amalu bitanzil. A nan muna da bambancin karanta alkur'ani, muna da bambanci kuma aiki da alkur'ani. Al'amalu bitanzil shine yin aiki da abin da Allah ya saukar, a yi aiki da shi ba karantawa ba. So mu daga nan, wallahi tallahi mun iya karanta alkur'ani, amma matsalan da muke huskanta a yau shine aiki da abin da Kur'ani ya kunsa. To aiki da abin da Kur'ani ya kunsa yana ɗaya daga cikin alamun tsoron Allah, kai bawan Allah ne, amma ba karantawa ba. Wallahi in wani alaran mai zo nan zai karanta ma alkur'ani, ka rantse Madina ya fito. To amma idan an ka zo an ka shiga, an ka tona, an ka yi bincike, an ka binciko, she ka samu aikinmu da tabi'anmu yana daban da inda alkur'ani yake. Baka ji ina je a Suratul Furqan, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi tahdhu hadha alquran mahjuran. Inna kaman Allah ke magana, ya rabbi inna qaumi tahdhu hadha alquran, al'umma na so riƙe wannan alkur'ani mahajuran, abin ƙauracewa. Mana ana karanta alkur'ani, amma matsalan da kenan aiki da alkur'ani shine ba mu yi. Yau jama'a, da muna aiki da alkur'ani, Sokoto da ba haka take ba. A da mu wuce Sokoto, wanda kawai a sha ce maka Sokoto birnin Shehu. Amma da muna aiki da abin da Allah ya ce a yi a nan ƙasan, ba Sokoto ba, duk faɗin Najeriya, da ka samu rayuwarmu daban yake. Jama'a, ba waɗanda Allah ke so a faɗin kasa kamar waɗanda ke karanta alkur'ani kuma suna aiki da alkur'ani. Allah na son su fiye da kowa a duniya. Duk wanda ke karanta alkur'ani masoyin Allah ne. Abazaril Gafari da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ausini, ma'aikin Allah, na zo ina neman nasiha. Sha Annabi ya ce mai, alaika bi zikrillah wa tilawatul Qur'an. Kada ka yi wasa da ambaton Allah. Na biyu, kada ka yi wasa da karanta alkur'ani. Sai ce, fa innahu nurun laka fil ard wa zikrun laka fis sama. Alquran nurun laka fil ard, Qur'ani zai zama maka haske akan doron ƙasa, kuma ya zama maka abin ambato wurin Allah. Kullum Allah na ambaton ka wurin mala'iku. Ga wani yana karanta alkur'ani, ga wani yana aiki da alkur'ani. Allah fa zai rinka ambaton sunanka, a kira sunanka, yana gaya wa mala'iku, saboda kai masoyin Allah ne, kana karanta alkur'ani kuma kana aiki da abin da Qur'ani ya kunsa. Idan muka koma tarihi, muka dubi hadisan manzon Allah da sahabban manzon Allah, mu dubi wannan bawa Allah Ubay ibn Ka'ab, sakataren manzon Allah ne, kuma gwani ne wurin karanta alkur'ani. Sai Allah ya ce ma Jibrilu, je ka ce wa annabi ni Allah na ce manzon Allah ya je wurin Ubay ibn Ka'ab ya karanta mai ayan alkur'ani. Annabi sai ya tashi, shi zai iska Ubay ibn Ka'ab, ya ce Allah ya ce in zo in karanta maka aya na alkur'ani. Ubay ibn Ka'ab sai ya ce mai ma'aikin Allah, a ko dai Abubakar an ka ce ka zagayo wurina, saboda ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Ali. Amma sai Allah ya ce a zo a karanta mai suratul Bayyina, je ka karanta mai suratul Bayyina. Shi annabi ya ce a kai Allah ya ce na zo na karanta ma wannan sura. Sai ya tambayi manzon Allah, wa sammanillah, har Allah ya kira sunana a wurinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce na'am, Allah ya kira sunanka a wurinsa. Sai ya fashe da kuka. Jama'a, duk mutumin da kake doron ƙasa kuma Allah na batunka a sama, ai ka san ka samu daraja. To sai sa daga cikin imanin mu shine mai karanta alqur'ani. Sa'annan na ƙarshe, al-isti'dad wa rida bil qalil, mu yadda da kaɗan da Allah ke bamu. Mu yadda duk abin da Allah ya baka, komin ƙanƙanta sarika da hannu biyu ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaɗan nan da ka riƙe, sai kuma Allah ya sa albarka daga cikin kaɗan. Sa'annan na ƙarshe, al-isti'dadin liyawmin rahil. Mutane Sokoto, mu shirya, akwai ranar tafiya. Mu shirya wallahi.
Ko yau ko gobe ko jibi ko zuwa anjima ko gabanin ayi sallan Juma'a ko bayan sallan Juma'a ko la'asar, ba wanda ya sani lokaci ya zo. Ba a gaya maka yanzu ne, anjima ne, gobe ne, a'a, ba da a gaya maka ba. Kenan ana tunatar da kai ka shirya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin bayi waɗanda ke neman guziri na zuwa lahira. Allah ya sa muna cikin bayi waɗanda Allah zai tausayawa. To kenan mu gane duk abin da mutum za ka yi, Allah ya ce wa manzon Allah ka yi, amma akwai abin biya. Amma wa izzuhu al-istighna'uhu anin nas. Al-izz, kana neman ka zama mai daraja, kana neman ka zama mai mutunci, al-istighna'uhu anin nas, ka wadatu da abin da Allah ya baka, bar kallon abin da mutane suka mallaka. Matuƙar kana neman ka zama mai mutunci a Sokoto, da an ganka kowa sai ya jinjina maka, ka rabu da abin da mutane suka mallaka. Naka kankanin nan da Allah ya baka, ka riƙa da hannu biyu ka gode wa Allah. Suratul Ibrahim: wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ko bin kankanta abin da Allah ya baka, in ka riƙe da hannu biyu, wallahi da ka samu darajarsa. Amma yau matsalolinmu, wane ya si, wane ya gina, wane na da shi, wane ya mallaki kaza, ni ma ya kamata ina da shi, in sa irin rigan wane, ya kamata ina da irin takalmin wane, ya kamata na gina gida irin ginin wane, ya kamata ina da shadda irin shaddan wane. Kuma Allah bai yi ka daidai kaman wane ba, kai sai ka tsaya daidai inda Allah ya ajiye ka, ka gode wa Allah, sai Allah ya sa albarka a cikin rayuwa. Muna roƙon Allah ya sa mun dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن لله تعالى عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي الوطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Allah na da bayi masu hankali, masu wayo. Allah ka sa muna cikin wa'annan mutane. Ibadan futana, masu hankali, masu wayo, masu tsinkayen nisa, ibadan futana. Menene hankalinsu da tunaninsu? Tallaku duniya wa haful fitana. Sun rabu da duniya saboda fitina. Duniya akwai fitina. Eh wallahi, duniya akwai fitina. Wallahi lokaci ya kai, wallahi sai ka ga wani ya ce maka in ma mutu in huta, saboda fitinan duniya da tashi hankali, ga talauci, ga bashi, ga ciruta iri-iri. Wani ciwon na nan in likita ya gaya maka kuɗin magani ma in baka da shi ya kai ka mutu. To wayannan bayin tallaku duniya wa haful fitana, sun rabu da duniya saboda fitinan duniya, fitintinu da rigingimu da tashi hankali yayi mana yawa a duniya. Idan muka koma a cikin gidajenmu akwai fitina. Idan muka zo kan 'ya'yan da muke haifa akwai fitina, rayuwansu daban ne. Shekaru a nan garin Sokoto, shekara 50 da ya wuce zuwa yau, ba sai na yi muku fassara ba, 'yan Sokoto kun san Sokoto ya canja. Shekara 50 zuwa yau, rayuwan da an kai shekara 50 zuwa yau ba ɗaya ba ne. Akwai bambanci da yawa. Fitintinu yayi yawa a cikin gidajenmu. Wurin ɓangaren tarbiyya na 'ya'ya ba mu da shi. Yadda za mu aje 'ya'yanmu, mu ladabtar da su, mu fahimtar da su addini, Masu yi iyakacin gwargwado suna yi, amma lamarin sai Allah, sai mun hada da addu'a. Eh, mu hada da addu'a yayi insha Allah. To bayan Allah na ƙwarai, saboda fitinan duniya, tallaku duniya wa haful fitana nazaru fiha, da suka zauna sai suka yi tunani, suka fara bincike. Shekara 20 da ni da Malam Kabiru da Malam Isa da Malam Yakubu da Malam Muniru tare muke. Yau Malam Isa ya rasu, Malam Muniru ya rasu, Alhaji Dauda ya tafi, Alhaji wane ne ya tafi, saurani kaɗai. Me nike jira? Ashe ni ma zan tafi. Aina muluku wa aina izzuhum, saru masiran anta sa'iruhum, nal ma ba da laka an tanala min ad-dunya fa innal mauta akhir. Ina sarakunan Sokoto, ina suke? Idan muka zo da mu yi lissafin sarakunan Sokoto da suka tafi, Allah kaɗai san adadinsu. Aina muluk wa aina izzuhum, ina suke, ina mulkin? Bala ce saru masiran anta sa'iruhu, sun tafi inda ni da kai zuwa anjima za mu tafi. Ko ba za ka tafi ba? Saru masiran anta sa'iru, sun tafi inda ni da kai zuwa anjima za mu tafi. To sai mala ce nal ma badalaka an tanala min ad-dunya, yi ƙoƙarin ka tara duk abin da kake so ka tara, wallahi tara, ban hana ka ba, wallahi tara. Nal ma badalaka an tanala min ad-dunya, ka tara abin da kake so, ka gina abin da zaka gina, ka ɗinka sutura irin abin da kake buƙata, amma fa innal mauta akhir, ƙarshe dai mutuwa dai zo kuma ka tafi. Allah sa mu cika da imani. Zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mai daraja, Amirul Mu'minin, lokacin da yake zaune kan karagan mulki, she yayi kiran Abadar Da'i, sai ya ce ma Abadar Da'i, so nake na aike ka Sham. Sai ya tambaye shi, me zan tafi na yi? Sai ce takuna mu'alliman wa mufaqihan wa imaman fi salah. Zan aike ka ka zama mu'alliman, malami, mufaqihan, wanda za ka rinka fahimtar da su addini, wa imaman fi salah, kuma ka zama kai ne limami da za ka rinka jagoran su sallah. Wa'anga mutane guda biyu sahabban Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Abadar da ya shirya, Amirul Mu'minina ya aike shi, za shi Sham ya zauna. In muka duba wannan tsari a nan Sokoto an yi su shekaru da dama da wuce. Sai ka ji an ce Usman bin Hodo ya aika wannan gari, a je nan a zauna, wannan wuri ku je nan ku zauna, wannan wuri ku je nan ku zauna. Me da aje a yi? Aje a kafa tutar musulunci a garin. To ashe ya samo salsala ne daga wurin sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba Darda ya sallame, ya zo birnin Sham. Yana kaiwa Sham, kaji wannan magana da nake karantar da kaina sama da shekara 1000 da wani abu, amma da shigowar Aba Darda Sham, shi zo ya iske ya ga rayuwar da ake yi Madina daban da rayuwar da ake yi Sham daban. Ya ga akwai bambanci da yawa. Ya zo ya ga gari ne ana akwai jin daɗi, ga gine-gine, ga komai, ana sheƙewa. Sai abin sai tsoratar da shi, domin rayuwar da an kai suke yi a Madina ba wannan rayuwa ya zo ya iske ana yi a Sham ba. To gwamna ne, gwamna ya zo gari, shi ya ce a tara mutane masallaci, gwamna zai musu magana. Ya hau kan mimbari haka, masallacin Shamu ya cika da jama'a. Aba Darda'i ya jinjina wa Allah, ya ƙara yawa Annabi Muhammad salati sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya ahalid Dimashq, antumul ikhwanu fi din wa jiranu fi dar. Yace mutanen Sham, ku ƴan uwayenmu ne na addini, sa'annan makwabta kuke tare da mu, mu da ku da Sham da Madina akwai boda. Sai ce ya ahli Dimashq, Mali arakum tajma'una ma la ta'kulun. Ya ku ahli Dimash, ya nike ganin kuna ƙoƙarin tare-taren abin da ba za ku ci ba. Wa tabnuna ma la taskunun. Ina ganin kuna gine-gine, ginin da ba za ku zauna ciki ba. Wa tu'ammiluna ma la tudrikun. Kuna gurin abin da ba za ku cin mata ba. Sai ce ya ahli Dimashq, mali ara ulama'ukum yadhhabuna wa juhalukum la yata'allamun. Ya ina ganin malumanku na mutuwa, jahilanku ba su tashi su nemi ilimi. Da wannan kalma yayi masallacin Sham nan kowa haka kowa ke kuka. To yanzu mu kaddare ba Shamu ba ne, mu dawo birnin Sokoto. Mali ara ulama'ukum yazhabun wa juhalukum la yata'allamun. Malamai na mutuwa ƙasan nan. Allah, idan na ce dan tsaya nan a maka lissafin manyan malumma da suka bar duniya a wannan ƙasa na Najeriya yana da yawa, musamman nan Sokoto suna da yawa. To malamai na tafiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To she mu da muke jahilai da ba mu da ilimin, menene wajibinmu? She mu tashi mu je mu nemi ilimi. Yanda wata rana malumma in ba su, mu mu zo mu maye musu. Wata rana Malam Bashir Gana, wallahi Sokoto kuna so na, na sani, ba Sokoto ba, duk Najeriya ana so na ƙwarai. Wata rana sai tarihi, sai dai shugaba ya hau kan mimbari ko malami na, shehu na, Malam Idigam, ya ce to jama'a mutanen Sokoto, ga labarin da muka samu, Malam Bashir Gana ya riga mu. Sai dai ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ashe yana da kyau inda muke tsayin da mu samu waɗanda za su yi gadon mu, waɗanda wata rana in ba mu nan su za su tsaya su gaje mu. Shi ya kamata mu yi ƙoƙarin yi, mu bari 'ya'yanmu su yi karatu, a nemi ilimi. Garin ilimi ne nan, garin malamai, gari ne na mutane masu daraja. Mu tashi mu nemi ilimi. Malaman nan sun mutu, ba wani malamin Sokoto da zai saura, duk sun mutu. To ashe abin da yake wajibi, mu tashi mu nemi ilimi, saboda wata rana in ba su, mu matsaya maimakon su. Allah ka sa mu samu haka. Yanzu nan da Allah kai haƙuri, mu ce za mu kulle wannan ƙofar masallacin nan, mu ce kowane ƙofa malami ya tsaya a yi layi, a ce kowa sai ka fassara muna wa min sharrin nafasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasada, ko ka fassara muna gasikin idza waqaba. Malam ya tsaya nan, wani ya tsaya nan, masallacin da shi an yi zufa. A ce ka karanta mana gasikin idza waqaba, ikon Allah, za ka ga yadda masallacin da sai ya yi gumi. Muna karanta Alkur'ani, mu nemi fassarar ko mu nemi malum masu fahimtar da mu, babu. Ga gidanka, ga gidan malam, amma kana iya zuwa kasuwa sau 100 rana ɗaya, amma ka ɗauko littafi ka ce malam na zo ne a fahimtar da ni addini, babu shi. Kana ganin kafi ƙarfin malamin, taso ka zo ka yi addini. Kuma na san nan ƙasan ƙasa ne na 'yan kasuwanci. Kai ka je China, ka je ka so kaya, bayan ka so kaya daga China ka zo nan Sokoto, sai an ka ce maka ai an aiko da kayan, amma akwai takarda. Wannan takarda akwai hanya da za ka sa, da ka ɗan sa hannu, kuma takardan sai ya zama na ba da Turanci an ka yi ba, ba da Hausa an ka rubuta ba, da Chinese an ka rubuta, China an ka rubuta takardar. Kai kuma baka je makarantar China ba, kuma kayan ka wajajen biliyan 100, in ba a samu an maka fassarar takardan ba, kayan zai ƙone. To wallahi tallahi sai kaya wata birnin Sokoto kana neman wanda ya san takardan China, sai a ce maka a ai mun taɓa samun wani bawan Allah, shi ya san China amma ya koma Niger, Niger kuma can Arlit can ya tafi. Wallahi tallahi ka gana maka rantsuwa, Allah sai ka tashi daga nan da Sokoto ka kai ka bi ka bulla ka je Arlit ya karanta maka ka dawo saboda duniya. Amma ga malami na kusa da kai, ɗauki littafi ka je gurin malami, ba ka je ba.
Amma ka je neman a yi maka fassarar takardan China. Mali ara ulama'ukum yadhhabun wa juhalukum la yata'allamun. Kuma ina ganin tajma'una ma la ta'kulun, muna tara abin da ba mu ci. Wallahi ba mu ci. Wallahi in na dubi rayuwar mu akwai ban tausayi. Alhaji, shekara nawa kake neman arziki? Wani na nan yana addu'a ka mutu a raba gado, hatta ma cikin 'ya'yanka yana Allah Allah ka mutu. Mala ya ce amwaluna li dhawil mirasi najma'uha wa duruna li khirabi dahri nabniha kam min mada'in fil afaqi qad buniyat amsal kharaba wa afna al maut ahliha. Duk jama'an da muke zuwa masallacin nan, wannan magana ba wanda zai min gaddama a Sokoto, babu. Duk jama'an da muke zaune na, amwaluna li dhawil mirasi najma'uha, arzikin da muke tarawa kaf muna tarawa ne saboda magada suna jiran ka ka mutu a raba gado. Kai nawa zaka ci? Sutura nawa zaka sa? Ka tara biliyan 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 biliyan, gidanka ba adadi, motan hawanka ba adadi, riganka ba adadi, takalmi ba adadi, hula ba adadi. Yi hankuri mana, ana nan wannan ne na addu'a, baba ya daɗe ya mutu a raba gado. Amwaluna li dhawil mirasi najma'uha wa duruna li khirabi dahr nabniha kam min mada'in fil afaki kad buniyat amsal kharaba wa afna al maut ahliha. Na tabbatar gidajen da ke cikin Sokoto kaf kaf gidajen, wallahi wallahi gidan gado ne, masu gidan da kansu ba su nan. Waɗanda suka gina gida a Sokoto duk sun mutu. Waɗanda ke cikin gidan 'yan gado ne, waɗanda suka yi gado, gadon babanmu, gadon kaka, kuma ana nan ana ta faɗa. Allah sa mu cika da imani. Muna gina gidajen da ba mu kwana a cikinsu. Yanzu wani na nan gidansa ya kai 100, amma ya ware gida ɗaya wakafi ya aje, ya ce wannan gidan na bar shi wakafi ne, in bawan Allah ya zo Sokoto ya rinka kwana a ciki. Ko a'a, na bar wannan gidaje guda 5 wakaf, a rinka an san kuɗin ana rabawa masallatayya, ana gyara musulunci da shi. Babu. Ka tare gida 100, ka mutu ka je lahira a yi maka lissafin gidaje 100. Mun zo duniya, mun zo duniya ba mu zo da komai ba, sai muka zo kuma muna kokuwa kan komai, sai muka zo kuma muka tara komai. Ranar da ka je lahira cikin kabari kuma a tambaye ka komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kharajna ila dunya bila shay wa ta'arakna ala kulli shay. Mun zo duniya ba mu da komai. Abin wannan karatun yana ban mamaki, da ka zo baka zo da komai ba, sai kuma ka zo ka iske kaya, kuma kai ta kokuwa kan kayan, kuma sai ka tara komai. In ka mutu kuma za ka mutu ne, kuma a je a yi maka tambayan komai. Allah ka tausaya mana, Allah ka gafarta mana, inda muka yi kuskure Allah ya yafi mana, Allah ya sa mu cika da imani. Mutanen Najeriya, hasatan mutane Sokoto, mu yi addu'a. Wannan ƙasa na Najeriya ƙasan gadonmu ne, gadonmu kenan. Ba mu da wani ƙasa a duniya da ya wuce Najeriya, babu shi. Idan ka je Ghana, duk wani bahaushe da da ka ji yana Hausa a Ghana, asalinsa ɗan Sokoto ne wannan garin. Mu duk da muka ake ganin mu anan, asalinmu Sokotawa muke. Mahaifiyata, babanta, kakanta bagobiri ne. To ashe wannan ƙasa namu ne na gado. To me ya kamata a yi? Mu yawaita ma wannan ƙasa addu'a. Babu abin da wannan ƙasa take buƙata a gurinmu sai addu'a. Saboda Najeriya akwai fitina, akwai fitintinu, akwai rigingimu. Mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali. Dama in ba zaman lafiya, wallahi ba za ku zo masallaci sallah ba. In ba zaman lafiya, ba za ku je kasuwa ba, ba ku zuwa kasuwa. Ai zaman lafiyan da kwanciyar hankali shi ya kawo a je kasuwa, har wani ma ya damfari wani. Ai zaman lafiya ya kawo haka. Zaman lafiya yake sa a je makaranta a yi karatu. Zaman lafiya ya sa muka zo don masallacin nan har ba wurin zama. Zaman lafiya ya sa muka samu haka. Ku duba tarihi, labarin Annabi Ibrahim, Suratul Bakara da Suratul Ibrahim. Wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha balada aminan, sai ce warzuqu ahlahu min as-samarat. Suratul Bakara. In ka koma Suratul Ibrahim, wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha al-balada amina wa junubni wa bani an na'budu al-asnam.
Mutanen Sokoto, wannan aya guda biyu ai ya ishe mu ko? Annabi Ibrahim da zai yi addu'a Makka, sai da ya ce Allah ka ba su zaman lafiya da kwanciya hankali, sa'annan Allah ka ba su arziki. Kenan Qur'ani na karantar da kai arrizqu bila amanin la yafiduka fi shay. Ga arziki ba zaman lafiya, pam, arzikin banza ne. Ka tara biliyoyi a Sokoto, baka da zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, ina amfanin arzikin? Ga arziki ka tara, bayan gidanka kana jin bindiga na tashi, kai ka ji daɗin arziki? Ko matanka na kusa da kai ma ka san mace na tare da kai. Sai sa Annabi Ibrahim ya ce Allah ka ba Makka zaman lafiya da kwanciyar hankali, sa'annan ka azurta su. Na biyu ya ce Allah ka sa Makka ta zamo ƙasa amintatta mai security, sa'annan Allah ka ba mu dama mu yi bautan Allah. Shaida ya nemi zaman lafiya, sannan ya nemi a yi bautan Allah. In ba zaman lafiya mun yi sallah? In ba zaman lafiya mun zo masallaci? Ba gida kowa dai zauna ba. In ba zaman lafiya an je kasuwa? To Najeriya amana ne a hannunmu, mu yi addu'a, ba Sokoto kaɗai ba, duk Najeriya. Mu yi addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana kwanciyar hankali da natsuwa. Wannan ƙasa muna roƙon Allah, Allah ka kiyaye Najeriya da duk abin da za ta zamo fitina, musamman wannan ƙasa na kakanninmu Sokoto. Allah ka kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah, Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Maluma na da zo na tarar da ku, tun daga shugaban ƙungiya, shugaban malamai, da shugabana, da shehuna, domin kowa na da nashi shehu. To ni nawa shehuna shine Malami Idigami. Allah ya kiyaye mini kai, ya kare mini kai, ya ƙara albarka a cikin rayuwa. Mu yi addu'a Sarkin Musulmi, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya kare shi, ya ƙara daraja, Allah ya rufa mana asiri. Kowa yana da bukata a wannan masallaci a yau, to Allah ka biya wa kowa bukatansa, Allah ka biya wa kowa bukata. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da bashi, ka raba mu da hasara. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. 'Yan midiya, Allah kiyaye ku. Muna roƙon Allah abin da za ku faɗa a midiya ya zamo fitina, Allah kiyaye ku. Muna roƙon Allah duk abin da za ku faɗa ya zamo alhairi ga musulmai da musulunci, Allah ya ba ku ikon ku yi. Idan za ku karkace ku faɗi wani magana da zai zamo fitina ma ƙasan duniya da Najeriya da addini, Allah raba ku da wannan abin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ربنا اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.